Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkar mu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na ingantacciyar rayuwa. Shirin ingantacciyar rayuwa shiri ne da ke kawo muku yadda za mu inganta rayuwarmu ta hanyoyi daban-daban. Wanda ni Abasiya Musa Adam, a yau kuma muna tare da Malam Ibrahim Ma'azu Abdullahi, wanda da shi za mu tattauna, wanda kuma za mu tattauna akan yadda gaskiya ta yi karanci a cikin al'ummarmu. Yau dai za mu ɗauki gaskiya ne mu tattauna ta, mu ga me yake kawo rashin gaskiyar da kuma hanyoyin da za a bi domin magance ta, yadda mutane za su zama su ɗauki gaskiya su riƙe ta da amana. Malam Ibrahim, kaiwa masu kallon mu da sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallo da sauraro.
So Malam Ibrahim, yau za mu tattauna akan yadda gaskiya ta yi karanci. Idan aka ce gaskiya, ta shafi abubuwa da yawa a kuma gurare daban-daban, a matakai daban-daban. Ban san ta ina za ka fara ba.
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum. Karo na biyu, kamar yadda kika yi magana akan gaskiya. Gaskiya ta samu matsala ne tun daga tasowar yara daga cikin gidaje.
Na'am, tun daga tarbiyya.
Tun daga kan tarbiyya.
Na'am.
Domin da yawa idan tarbiyya ta taɓarɓare a cikin gida, to kowanne yaro in ya fito, to ba za ka same shi da gaskiya ba.
Na'am.
Kuma wannan rashin gaskiya yakan haɗa alaƙa ne da iyaye suna koya wa 'ya'yansu rashin gaskiya. Musamman iyaye mata. Wato wajen yin ma'amala da yara, za ki ga kamar mahaifi ya ba da kuɗi, ya ce a siyo abu. To a gaban yaron aka ba da kuɗin, ita kuma za ta iya ragewa.
Na'am.
To kin ga wannan yaron an fara tarbiyyarsa akan gaskiya, akan rashin gaskiya.
Na'am.
Sannan mataki na biyu, za ki ga kamar yaro ya zo ya samo kuɗi ko an masa wata kyauta, ya shigo cikin gida, ya ba wa mahaifiyar nan ya ce ajiye mun. To ranar da ya tashi buƙata, mahaifiyar nan sai ta nuna babu. To kin ga daga nan yaro Ta nuna masa rashin gaskiya.
Ta nuna rashin gaskiya. Na'am.
Kaga gobe ba zai yadda ba.
Na'am.
To wannan shine matakin farko da gaskiya take fara samun rauni Daga cikin gidajenmu.
daga cikin gidajenmu. Na'am.
A ciki.
Na'am. To bayan cikin gida, kana gani akwai wasu hanyoyi da ya kamata a ce bayan yaro, duk da dai tarbiyya daga cikin gida take farawa kamar yadda ka faɗa, bayan cikin gida akwai wasu al'umma da ya kamata a ce su yara sun ɗauki gaskiya daga gurinsu, duk da dai daman daga cikin gidan ya kamata a ce yaro ya fito daga gaskiyarsa?
To daman kamar yadda ita ginshiƙin tarbiyya dama abubuwa ne guda uku.
Na'am.
Gida, sai al'ummar da yaro yake rayuwa a ciki, sai kuma makarantu.
Mu'amala.
To ko a ina, a kowace gaba akwai inda gaskiyar nan ta samu matsala. Misali na baki ɓangaren iyaye. Idan kika dawo cikin unguwa, kullum idan kika ɗauki manyan mutane a cikin unguwa, za ki ga mai mukami ne ko za ki ga wani jagoran al'umma ne a cikin unguwa.
Na'am.
An taho da wani abu na cigaban unguwa, sai a same shi cewa akwai rashin gaskiya a cikin da hannunsa a ciki. To kin ga ba yadda za a yi al'ummar wannan unguwa su ƙara yadda da cewa suna da gaskiya.
Na'am.
Akwai gaskiya a cikin al'umma.
Na'am.
Na biyu, idan kika dawo ɓangaren makaranta, malamai su ne ƙashin baya na bawa yaro tarbiyya. To su ma akwai rashin gaskiya a tare da su. Kin ga za ki ga cewa malami ne ya zo makaranta, lokacin da ya zo amma ba haka zai rubuta ba. To kin ga akwai rashin gaskiya. Sannan wajen misali tashin su shiga aji, za ki ga shi ma wani yaron an turo shi an ce ya zo malam kai ne da ni, to ba zai gaskiya ba. Nan ma sai ya yi ha'inci. To kin ga duk irin waɗannan abubuwan su ne ababen da suka taru suka zama al'umma suka zama ba su da gaskiya a ciki.
Na'am. Na'am, to a ɓangaren gwamnati kana ganin akwai wasu al'amura da gwamnati za ta yi domin al'umma, ko in ce al'umma su koyi gaskiya daga gare ta?
To daman su shugabanni su ne fitila ta al'umma. Duk lokacin da shugabanni suka zama ingantattu, to za ki ga cewa wannan al'ummar ita ma ta zama ingantacciya. Saboda gaskiyan nan rashin ta yana iya assasa yaƙi. Rashin ta shi yake kawo wannan zubar da jinin. Yanzu da a ce gwamnati za ta yi gaskiya ta wata ɗaya, to insha Allahu rabbi al'umma za su inganta.
Ta wane hanyoyi kenan?
Yawwa. Idan misali kika ɗauki gwamnati ta yi gaskiya ta wata ɗaya, duk abin da za a rubuta a ofis a rubuta gaskiya.
To kamar yara da suke cikin gida da ba su je ofis ba, Ta wane hanyoyi za su koya daga gaskiyar shugabanni? Kaga yaro bai je ofis ba, bai san me yake faruwa a ofis ba. Misali, ka kawo mana misalai irin na cikin gida, iyaye suna yi, mace ta yi ƙarya a gaban 'ya'yanta bayan ta san cewa 'ya'yan nan sun san ba haka ba ne. Uwa ta yi, mahaifi akan samu, duk da mata sun fi, akan samu maza su ma wanda zaka ga sun taso suna abu cikin rashin gaskiya, 'ya'yansu sun san cewa ba fa wannan abun ba gaskiya ba ne su ɗauka. Kuma kamar yadda ka faɗa, makota, malaman makaranta, abokai, duk gasu nan akan iya ɗaukan tarbiyya ta hanyoyi daban-daban daga gare su. So ta ɓangaren gwamnati, tuna yara ba idan an ce ana mataki na yaro ne, yaro bai je wannan ɓangaren ba, ta ya za su gane cewa wannan shugabana da nake tare da shi mai gaskiya ne?
To, na farko idan muka kalli shugaba a cikin society yake, a cikin al'umma yake rayuwarsa. To amma za ki ga cewa a matsayinsa na shugaba rayuwarsa ta yi nesa da ƙasa. Wato ta zama abin nan ɗin raƙumi ake cewa ko wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Wato za ki ga a matsayinsa na shugaba yau daga ranar da ya zama shugaba, in kika ba shi wata guda, to zai samu sauyin da cewa al'umma za su gane cewa wannan akwai rashin gaskiya a cikin tafiyar rayuwarsa.
Na'am.
To kin ga wannan kasancewar yana nuna fifiko akan makarantun 'ya'yansa, akan gidansa, akan yadda yake mu'amala da mutane. To daga nan yaran suke tasowa da tunanin nima ina so na zama wane.
Kafin shugabanni su hau mulki sukan yi alƙawarurruka cewa zan yi kaza idan na hau, zan yi kaza idan na ci, zan yi kaza. Wannan abun kana gani yana taka muhimmiyar rawa idan sun cika ko kuma akasin hakan ba su cika ba, gurin cewa faɗakar da cewa suna da gaskiya ko ba su da shi?
To kin ga misali yanzu za ki ga shugaba ya zo yana neman al'umma su zaɓe shi.
Mm. Mm.
Idan ya zo zai ce meye matsalar ku?
Mm.
Za ku ce hanya, makaranta, asibiti ko makamancin haka.
Mm.
To daga ranar da ya ce har ya gama wannan mulkin ba zai ƙara waiwayo wannan ɓangaren ba. Kin ga ya nuna cewa ba shi da gaskiya.
Na'am.
Kin ga dole su ma za a yi tunanin cewa to wane ma duk haka ake a ciki. To wannan yaran sukan taso da wannan tunanin na cewa su sami cewa kwata-kwata sai su ga cewa idan ma na yi gaskiyar akwai matsala a cikin rayuwar.
Mm. To wani hanyoyi ya kamata iyaye su bi tunda daga nan ake fara samun wannan rashin gaskiyar? Wani hanyoyi ya kamata iyaye su bi domin 'ya'yansu su kasance masu gaskiyar nan?
To hanyoyin da ya kamata iyaye su fara bi wajen shirya wa yaro ya zama mai gaskiya shine wajen mu'amala.
Mm. Mm. Na'am.
Akwai abin da yaro zai yi na laifi, za a ce gaya min gaskiya. Idan ya faɗi gaskiyar kuma sai a hukunta shi.
Mm.
To kin ga wannan hukuncin da aka yi masa gobe ko da gaskiya ne to ba zai faɗa ba.
Na'am. Mm. Gobe ba zai faɗi. Mm. Na'am.
Amma da za a kalli maslahar ya zama mai gaskiya, a haƙura da wannan laifin ya zama ya ginu, an kalli maslahar ya tashi da gaskiyar, to kin ga za a iya ƙyale shi akan wannan gaɓar.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To sai ki ga yaron gobe in an ce gaya min gaskiya zai faɗa.
Na'am.
Jibi in an ce faɗi gaskiya zai faɗa.
Sannan su kansu iyayen su zama masu gaskiya a karan kansu.
Masu gaskiya a ƙarƙasan kansu.
Na'am.
Yauwa.
To a ɓangaren maƙota fa, domin ka san tarbiyya ba ta yiwuwa ita kaɗai, duk abin da mutum zai yi, domin za ka gama gina yaro, ka gina shi cikin tarbiyya, cikin gaskiya da amana, amma fa wataƙila zai fito ya haɗu da ƙawa in mace ce, in namiji ne zai haɗu da abokai, wani lokacin a gurin wasa za a haɗu da maƙota. Kana ganin wane muhimmiyar rawa ya kamata a ce su kansu maƙota sun bayar gurin ganin ingantacciyar rayuwar yaro ta tashi cikin gaskiya da amana?
To kamar yadda kika ce gaskiya da amana dama abu ne guda biyu.
Mm.
Kuma daman Hassan da Husaini ne ita gaskiya da amana.
Na'am. Mm.
Ba a rasa ɗaya a samu ɗaya.
Na'am.
In dai an samu gaskiya to za a samu amana. Kuma in an samu amana za a samu mutum da gaskiya.
Na'am. Mm.
Da yawa za ki ga a cikin al'umma yaran an raba su ne.
Na'am.
A da shekarun baya za ki ga duk yaron da yake cikin unguwa ɗan kowa ne.
Mm. Na'am.
Kuma a kan gaskiya ake riƙe shi.
Mm.
Ko abu ne wani mahaifi zai yi za ki ga gaba ɗaya gaskiya zai musu. Ko da hukunci zai akan gaskiya zai yi shi.
Na'am. Na'am.
To amma da tafiya ta yi tafiya sai ya zama idan za a yi hukuncin sai ka ga akwai zalunci a cikinsa.
Mm.
Mahaifiya ta zaɓi ɗanta sai ta kushe wancan.
Mm.
To kin ga wannan zaɓen natan ko da shi ne mara gaskiya to ya zama ta sa wa al'umma rashin gaskiya a cikin al'umma ɗin.
Mm. Na'am. Na'am. Zaɓar watan mutane yanzu son kai da son zuciya shi ya kawo taɓarɓarewar rashin gaskiya.
San kai.
To amma duk da haka Yana da kyau kaga su kansu makota, kamar yadda na faɗa, domin wani yaron, kamar yadda na faɗa, ba daga cikin gidansu yake ɗaukar rashin gaskiya ba. Zaka ga ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ya haɗu da aboki, domin aboki ko ƙawa suna da tasiri mai matuƙar muhimmanci a rayuwar yaro ko yarinya. Kana ganin shi kansa samun yaro ko ƙawa ko aboki masu gaskiya ba zai taka muhimmiyar rawa ba?
To, ita idan aka ce an sami aboki mai gaskiya, idan ka ya haɗu da wanda ba shi da gaskiya, zai dinga ganin kamar rayuwar wancan ta fi ingantuwa shi a ganin idonsa. Misali, zai je gida ya ƙarya, ya ce an ce a ba da wani abu a makaranta, sai a bashi. Kin ga wajen idan aka zo makaranta, za a ga wannan da ya je ya ƙarya a gida, za a ga an bashi kuɗi ya zo yana kashewa. To shi ba zai kalli wannan gaskiyar tasa a matsayin gaske, a matsayin wannan abin da ya sami inganci ba. To wannan zai taka rawa shi ma gobe ya je gina ƙarya a cikin gidansa. Shi yasa aboki yana da matuƙar mahimmanci ga abokin shi.
Na'am. To a ɓangaren gwamnati fa, ka san ko me za a yi idan aka ce gida, aka ce unguwa, kuma daga sama za a ce gwamnati. A ɓangaren tasowar yara, dole idan ya taso daga gida ya je makaranta, duk abin da zai biyo baya akwai shugabanci. Kana ganin wane matakai ya kamata a ce gwamnati ta bi domin al'ummar ta kasance masu gaskiya da amana?
To, shi kamar yadda ita gwamnati, duk wani laifin aka taso akan ce laifinta ne, saboda ita ce take da madafin hukunci a cikin rayuwa, wanda idan mutum ya yi rashin gaskiya, idan aka hukunta shi, to wani ba zai ɗauki irin wannan laifin ya ce shi ma zai kwatanta shi ba. To amma kasancewar shugabannin za a ba da ƙiyasi a cikin takarda, idan al'umma suka kalli wannan ƙiyasin za su ga cewa ƙarya aka rubuta, ba a yi shi daidai ba. Za a ce an ba da kuɗi a sai kayan aiki a makarantu, to makarantar da take unguwa kuma babu kayan aiki, ina aka kai? Za a ce an ware kuɗi za a samar da ruwan sha, to kin ganin ma idan gwamnati bata samar da wannan ruwan shan ba, kaga akwai matsala. Amma yau sai aka ce an ware kuɗi za a gyara ilimi a ɓangaren, sai aka zo aka tarar da cewa wane ya cinye wannan kuɗin, sai a ce to gashi wane an ware kuɗi an matsa shi ya dawo da kuɗin, sannan kuma an hukunta shi. To kin ga ta fara ɗora mutane akan me? Gaskiya, akan gaskiya. To amma rashin wannan hukuncin da ya kasance sai a fifita wani akan wani, to shi yake fara ba da matsalar gaske take rushewa gabaki ɗaya a ɓangaren gwamnati.
Kuma kamar yadda ka faɗa, kaga a wancan makon da muka tattauna da Malam Kamis, yadda yake faɗan ita kanta gwamnatin zaka ga akwai hanyoyin da ya kamata an ce abin an zamani an mai da shi siyasa, zaka ga wanda bai cancanta ba a mai a ɗora shi a gurin da ba nan ya cancanta a sa shi ba. To kaga tun daga nan su na ƙasa matasa masu tasowa za su dinga ganin cewa to ashe rayuwar tana tafiya ne a rashin gaskiya. Idan aka taso daga haka, in dai kana da wani ba sai cancanta ba za ka wani. To abin da ya mataki mataki ne, kuma ko da taimako ne ya zo, za ka ga taimakon ya faɗo ta hannun tun daga sama zuwa ƙasa. Duk wanda aka ba abu ya raba cikin gaskiya da amana, sai kaga abin bai tafi daidai ba. Kana ganin wani kira za ka yi wa su kansu shugabanni na cikin unguwa, ina nufin kaman dagatai da masu unguwanni, tunda duk wani abin talakawa ta hannunsu yake faɗuwa, domin su ma su tsaya su inganta gaskiyarsu, domin an ce daga na gaba akan ga zurfin ruwa.
To game da ita gaskiya ga bisa ɗora abu akan cancanta, dama shine gaskiya. Ka kyala abu yadda yake shine kayi gaskiya. Na farko, idan an ce an ba da abu a unguwa cewa a raba shi, to da wanda ka sani da wanda baka sani ba, in dai dan unguwa ne, to a ɗauka a bashi. To shine shugaba ya tsaye da gaskiya. To amma daga lokacin da aka ce ai wannan ban san shi ba, wannan ba ɗan nan ba ne, sai wane ne ya turo ni, to daga nan al'umma ba za su zama masu gaskiya ba.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, kuna tare da shirin ingantacciyar rayuwa ne wanda ke zuwa muku daga nan tashar Muhasa. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba. To barkanmu da dawowa, kuma kuna tare da shirin ingantacciyar rayuwa ne inda muke tattaunawa akan yadda ya kamata a ce mutane sun kasance masu gaskiya da amana, domin ita ce tushe a rayuwa wanda idan babu ita akan samu nakasu, kuma rayuwa take gurɓacewa a zamantakewar al'umma. Malam Ibrahim, bismillah, kana yi mana bayani akan Yadda ya kamata a ce shugabanni na cikin unguwa su ma sun inganta gaskiyarsu ta yadda su ma na ƙasa da su za su taso su yi koyi da su.
Haka ne. To, alhamdulillahi, na farko idan ana son gaskiya ta dawo cikin al'umma, za a dawo tun daga ƙasa ne, daga kan makarantunmu.
Na'am.
A nuna cewa makarantunmu su zama guda ɗaya. Da ɗan wane ɗan wane ya kasance a guri ɗaya suke rayuwa.
Na'am.
To kaga shi babu bambanci.
Babu bambanci. Mm.
To wannan abin, wannan wanda yake da rauni shi zai ji cewa ashe wane ya riƙe gaskiya tun da gashi da ɗansa muke karatu a guri ɗaya.
Mm. Mm.
Kaga mataki ne na farko.
Na'am.
Idan kika dawo unguwa, duk abin da ya cancanta a raba shi, to a raba shi yadda yake ba tare da cewa an ware ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Idan misali neman aiki aka ce za a yi a hukuma, ya kasance duk wanda ya je da takardarsa idan ya cika ka'ida, kar a kalli cewa waye ya turo ka ko wane ne ka sani, alfarma.
Mm. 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 Alfarma. Mm.
To wannan abin zai janyo gaskiya ta tsaya a cikin al'umma.
Na'am.
Daga cikin abin da ya saka al'umma suka ga cewa sai sun yi rashin gaskiya suke samun nasara, saboda kowa idan ya zo alfarma ce take wutar da wani.
Samun doke gaskiya. Mm.
Wani zai zo yanzu ya karatu tun daga firamare zuwa abin da sai fita da kyakkyawan result, amma wanda bai je makaranta ba sai ya zo ya zama shugabansa.
Mm. Mm. Na'am.
To kin ga wannan rashin gaskiyar zai wannan abin zai ga cewa a to me amfanin karatun nawa da ne a cikin al'umma.
Mm. Mm.
To kin ga irin wa'annan abubuwan za ki ga wani ya zo ya yi karatu wajen jarabawa, ya yi karatu, ya yi karatu, amma me sai aka da shi. Shi kuma wancan bai baci ba sai a tsallakar da shi.
Mm. Sai a ce ai jarabawa sa'a ce kuma in to to kaga ai.
Kin ga sa'a ce. Kin ga sa'a ce. To kin ga duk irin wa'annan abubuwan ana nuna wa al'umma rashin gaskiya ne
Mm. Mm. Na'am. Kuma a nan daman daga shugabanni aka ɗauki gaskiya duk daga yadda muka faɗa. Kuma gaskiya daɗin jan hankali ga iyaye mata ne. Kamar yadda ka faɗa, su iyaye mata tarbiyya takan faro daga gida, kuma duk abin da suka yi yakan yi tasiri sosai ga 'ya'yansu.
ga yayansu.
So yana da kyau gaskiya iyaye mata ku sani cewa duk wani ɗabi'a da wani hali idan aka ga yaro ya fita da ita, dama akan ce daga cikin gida ne.
Haka ne.
Duk da fa akan sami iyaye maza su ma masu kwatanta irin wannan hali na rashin gaskiya, kaga shi ma duk abin da zai yi ba cikin gaskiya da amana ba. Amma kuma baka gani, Malam Ibrahim, kaman a zamantakewar iyaye, kaman ta yadda suke zama na auratayya, yadda suke gudanar da rayuwarsu, ba ta sa yara su ɗauki rashin gaskiya?
Shi ma akwai wannan ɓangaren tsakanin uba da mahaifiya.
Mm. Da mahaifiya. Mm.
Za ki ga misali mahaifiya sa doka a cikin gidansa. Lokacin da yaron nan ya aikata laifin, uwar ce za ta ba da ƙaryar da za a kare shi.
Ƙwarai kuwa.
To kin ga wannan shi kansa rashin gaskiya ne na farko.
Mm. Na'am.
Na biyu, za ki ga yaro ya taso ko ya yi laifi a makaranta, uwar ce za ta ba shi saƙon ƙaryar da zai je don ya tsira.
Mm. Mm.
To kin ga uwa ta taka rawa wajen wannan abun.
Na'am.
Sannan kana zaune da ɗanka, musamman yanzu harkar waya, kana zaune a falo, wani zai kira ka, za ka ce masa ga ni nan ina hanya, ina hanya.
Mm. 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 Ina hanya. Mm.
Kin ga wannan abin, kin ga shi ma wannan kana nuna wa 'ya'yanka rashin gaskiya ne.
Gaskiya. Abin da ya fi yawa ma kenan. Mm. Mm. Gaskiya.
Sannan za ki ga yaro ya baka saƙon abin da ba zai yiwu ba. Ya ce idan ka dawo ka sayo min jirgin sama.
Mm.
Sai ka ce masa to. To kin ga wannan to ɗin da kika yi masa, kin san ba za ki iya siyo jirgin saman nan ba. Kin ga amma idan aka dawo yaron nan zai ga ƙarya kika yi masa.
Gaskiya. Mm. Gaskiya.
Tun baya gane ƙarya kika yi masa, wata rana zai tsinci kansa ƙarya kika yi masa. To kina ganin wannan baya cikin abubuwan da suke taɓarɓara gaskiyar yara wajen yadda ake mu'amala da su ɗin?
Sosai ma. Gaskiya kuma abin da nake so ka ɗan mana ƙarin haske a kai, a zamantakewa su kansu iyayen, ko namiji ya zalunci mace ko ita matar a ce tana zaluntar mijinta ta wasu hanyoyin. Shi ne nake so ka ƙara mana bayani. Dan za ka ga wani namijin, wani yaron in ya taso tun da ya tashi a gidansu bai san mahaifiyarsa da farin ciki ko wani nishaɗi ko jin daɗi ba. Wannan ya zamana cewa yaro zai taso cikin ƙunci da rashin gaskiya, shi kansa zai ji ya ƙyanƙyami kansa. Akwai abubuwa da zaka ga yaro ya taso na rashin gaskiya a zamantakewar da yake gani a cikin gidansu.
Haka ne. To kamar yadda ita daman sai an samu fahimtar juna tsakanin uwa
Mm. Ko kuma kaga mata biyu ne a gidan, mahaifi yana fifita wannan akan wannan, baya nuna masa gaskiya, ko kuma a cikin 'ya'yan ma 'yan ɗakin wa'annan su ne na sun fi gaba.
akan wani sun fi gaba. Eh,
To kaga duk wannan rashin gaskiya ne da mahaifi yake yi wanda zai sa yaro ya taso cikin wani yanayi na cewa shi ma fa idan ya taso zai iya tsinta kansa a wannan rayuwa.
a wannan rayuwar.
Eh.
To Kin ga idan misali yanzu mahaifi yana son gidansa ya zama masu gaskiya da riƙon amana, ya kamata wajen daidaito da sanya komai a mahallinsa ya zama ya yi daidai. Kar a fifita ƙarami akan babba.
Akan babba.
Sai akwai kuma sai dai a ɓangaren abin da ya shafi buƙatar babban ba daidai take da ta yaron ba.
Yaro ba.
Misali yanzu yaron da yake tafiya jami'a, kin ga wannan yaron ba mamaki yana buƙatar mashin, wanda kuma yake zuwa nursery ai ba shi da buƙatar mashin.
Gaskiya ne.
To wajen yin daidaito a cikin gida da tsayawa akan gaskiya, duk inda aka juya a samu abin da ya yi ɗin daidai ne, to yaran za su taso cikin gaskiya da abin nan ɗinsu.
Na'am.
Wajen daidaiton mata a cikin gida, shi ma yana daga cikin abin da yake sawa yara su zama masu gaskiya.
Na'am. Na'am.
Za ki ga uwa ta zaunar da ɗanta tana gaya masa irin zaluncin da mahaifi yake mata.
Kansa yake mata.
Kin ga tana nuna masa cewa rashin gaskiya mahaifin nan yake. To ba yadda za a yi kuma yaron ya taso shi kuma ya zama mai gaskiya.
Na'am. Wannan duk yakan haifuwa ya zama yaro mara gaskiya. To kaga daga cikin gida akan haifar da yaro mara gaskiya, daga nan kuma su kansu shugabannin ai kaga tun daga yarinta suka taso, kuma wannan shi yake haifuwa kaga yaro ya taso tun daga yarinta ba gaskiya. A baka jiran shago ne, kasuwa, ka kasa tsaye da gaskiyarka da amana da wannan.
Haka ne.
To yanzu wani kira za ka yi wa matasa? Matasa su ne ƙashin bayan al'umma, da su riƙe gaskiya ko a ina suka tsinci kansu, kasuwa ne, gurin aiki ne, makaranta ce.
To akwai wata mahaifiya, ɗanta zai tafi neman ilimi, sai take ce masa kar ka yi ƙarya.
Na'am.
Kawai wasiyar da ta yi masa kenan, ta ce kar ka yi ƙarya, ka riƙe gaskiya.
Na'am.
Yaro ya ɗau jakarsa ya fita. Kin gane? Inda za ki gane ɗora yaro akan gaskiya da wasiyar da za a dinga masa a gida ta gaskiya zai inganta masa rayuwarsa.
Na'am. Na'am.
Da ya fito ya shiga cikin ayari, a hanya aka tare su.
Na'am.
Da aka tare su a hanya, 'yan fashin nan suka zo, kai ina kuɗin ka, ni ba ni da kuɗi, kai ina kuɗin ka, ba ni da kuɗi, kai ina kaza ɗin ka, babu.
Ban da kuɗi.
Ana zuwa kansa sai ya ce kuɗi na ga su. Sai ya ce ga kuɗi na.
Na'am. Ya faɗi gaskiya.
Sai shi shugaban 'yan fashi sai ya ce masa, ah, kai yaya kowa yana ɓoye nasa kai ka ce ga naka? Sai ya ce mama na ce ta ce kan na ƙarya.
Ƙarya.
To a lokacin wannan gaske yaron ya sa wannan shugaban ya bar wannan harkar.
Ita ta cece shi. Na'am. To kaga gaskiya ta ja shiryuwan mutane da yawa.
Shiryuwa da yawa.
Na'am.
Kin gane?
Na'am.
To amma daga lokacin da gaskiya ta rushe a cikin al'umma, to babu yadda za a yi a abun nan.
Al'umma ta zama lafiya ba.
Eh, kamar yadda na gaya miki a farko, na ce miki idan yanzu muka yi gaskiya ta wata ɗaya, to ci gaban da za a samu yana da yawa.
Na'am. Na'am.
Domin me? Za ki je asibiti ki tadda maganin da gwamnati ta kawo.
Na'am.
Za ki je kasuwa, za ki tarar yadda abu yake. Yaro bai cuci ubangidansa ba. Za ki dawo makaranta, abin da gwamnati ta bayar za ki zo ki same shi a ciki ba tare da an sace an tafi da shi ba.
A cikin.
Za ki tarar da cewa mai mulki bai ƙara zero akan abin da zai cire ba ya abin nan. To kin ga gaskiya ita ce ƙashin bayan ingantuwar rayuwa.
Na'am. To Malam Ibrahim, ka kwararo mana bayanai kuma lokaci ya yi mana halin sa. Masu kallo da sauraron mu duka duka a nan za mu karkare shirin ingantacciyar rayuwa. A madadin Malam Ibrahim da muka gudanar da shi, Malam Ibrahim, aiwa masu kallon musallama.
To masu kallo da sauraro, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da shugabannin gudanarwa na wannan gida da dukkanin waɗanda suka ba mu gudunmawa shirin ya zo gare ku, ni Abasiya Musa Adam nake cewa ku tara da mu a mako na gaba idan Allah ya kai mu.